Annabawa ma, amma kai kana magana wani shehu. Mala'iku ma Allah yana cewa ba za su iya ba. Annabawa ma Allah yana cewa ba za su iya ba. Abin da ya kamata ka kalla su ɗin da Allah, duk wani abu da zaka kalla ka gwada da Allah, babu cefa da Allah. Wanda bai isa ba ne da wanda ya isa, babu haɗi. Amma su a wajensu, saboda irin tasirin shirka a zukatansu da ganin girman waɗansu wanda ba Allah ba a zukatansu, in an ce Allah ya fi su, haushi suke ji. Shine Allah ya ce: wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan aka ambaci Allah shi kadai, aka ce shi ya isa, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah, zukatan wanda ba su imani na gaskiya da lahira ba sai su ji ba daɗi. Amma wa idza zukira alladhina min dunihi, in ku ana faɗan wasu ba Allah ba, ana nuna sun isa, idza hum yastabshiruna, har daɗi suke. Yanzu ana shehu ne mai kaza, yau har shi da suke. Haba da Allah, haba da Allah. Ubangiji ya ce: zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Matsalar ku, duk lokacin da aka ce Allah shi kadai ne, sai kun ji ba daɗi. Wa in yushrak bihi, in kuma za a haɗa shi da wani, a ce shi ma wani ya isa, tu'minu, sai ku ji daɗi. To amma duk da haka ku sani, fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Hukunci dai na Allah ne shi kadai, mabuwayi ne girma, subhanahu wata'ala. Da haka Allah shi kadai ne wanda ya isa, shi kadai ne ya kage halitta, shi kadai ne yake azurtawa, shi kadai ne yake talautawa, shi kadai ya cancanta a bautawa, babu wani tare da shi, subhanahu wata'ala. Wannan aya tana cikin Suratul Hajji, aya ta 73. Fal khaliqu Allah subhanahu, dan haka mahallici Allah ne shi subhanahu, mai tsarki da buwaya. Wala ahada yakhluqu ma'ahu, ba wani wanda ya halitta tare da Allah. Fa kaifa yu'badu ghayruhu man la yakhluqu? Ta yaya za a bauta wa wani Allah wanda shi wannan wani bai yi halitta ba? Wala yarzuqu, kuma baya azurtawa. Wala yamliku li nafsihi naf'an wala darran, a kankin kansa baya iya amfanar da kansa ko ya kawo da kansa cuta. Fa ma'anar aya, da haka wannan shine ma'anar aya da take cewa: wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ma'ana halitta da Allah ya wa dukkanin bayinsa, a cikin ƙashin jikinsu ya sanya musu jin cewa Allah ɗaya ne, shine mahalicci, shine mai azurtawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa, kuma shi kaɗai ya cancanta a bautawa, kuma a sama yake. Duk wata halitta da Allah ya sai da ya sa mata wannan a jikinta. An gane ko? To amma shedan yayi wa wasu fitsari, da haka sai suke jayayya da wannan ka'idar. A jikinsu, jikinsu yana gaya musu Allah fa a sama yake, amma a bakinsu suna cewa Allah ba a sama yake ba, Allah a ko ina yake. Amma wallahi ƙarya suke, zuciyarsu ma tana ce da su ƙarya kuke yi, Allah a sama yake. Kamar yadda na sha faɗa, yanzu da zaka zo ga duk wanda yake fifikewa cewa ai Allah ba a sama yake ba, Allah a ko ina yake, kuma yana cuce shi musulmi, ka ce ya addu'a, zaka ya ɗaga hannu. To hannunka ma ya ce ƙarya kake yi. Da ka ɗaga hannun, ina me kake nufi? Ha? Kuma zai zo yana in ɗan bid'a ne, kuma ya zo yana maka bikin wai ranar Isra'i da Mi'raji. To wai Mi'raji me kenan? Kai annabi sama, to sama wajen wa? Wajen kai je? Kuma ya ce ya je ya ga Allah. Kai, wannan sarkanci ne. I'm very very sorry wallahi. Shi yasa abin da waɗansu suke faɗa, wallahi tare da dukkan girmamawa, wallahi ba muna faɗa ba ne don mu ci mutuncin ku, amma wallahi wannan shine lissafin a fili. Ba yadda za a yi mutum ya zama sufi ba sai ya samu taɓin hankali. Wallahi sai ƙwaƙwalwarsa ta daina buga lissafi daidai, saboda in ba haka ba, waɗannan lissafan da suke fita a fili, simple arithmetic, 1 plus 1 is equal to 2, amma ka rinka shiri ka ce Allah yana ko ina, kuma ka zo ka yi bikin Isra'i da Miraji, ka ce annabi ne ya tafi sama, aka kai shi wajen wa? Wajen Allah. Kuma ka ce ya je ya gawa, ka ce ya ga Allah, kuma ka ce Allah baya sama. A'a, ta Malam Idris ce a'a. Allah ya ji kan malam.
To da haka dai Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne ya halitta, kuma shi kadai cancanta a bautawa, shi kadai yake azurtawa. Annabawa kansu Allah ke azurta su, ba sa azurtawa. Annabawa ba sa ba da arziki, annabawa ba sa talautawa, annabawa ba sa ba da mulki, annabawa ba sa rayawa. Duk wannan aikin waye? Allah. Allah shi ke halitta, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke azurtawa, shi ke ba da mulki, shi ke talautawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. To da haka bai halatta a bautawa wani ba wanda baya halitta, baya azurtawa, baya iya tsarewa kansa cuta ko kuma ya jawo wa kansa amfani sai da izinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen bayin Allah. Ba wani halitta da Allah ya taɓa yi wacce ta kai manzon Allah daraja. Amma Allah da kansa ya ce ka ce musu kai da kanka baka iya wa kanka da kanka amfani sai wanda ne maka. Baka iya kawo da kanka cuta sai in na kawo maka. Qul inni la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Manzon Allah fa Allah ya ce ka gaya musu da bakinka baka iya cutarwa, baka iya amfanarwa. Yanzu dan Allah sai ka ɗauka shehu yana cutarwa yana amfanarwa? Shehu ya kai manzon Allah ne? Amma yau mutane duk sun tafi kaburbura, sun tafi shehune su ba su arziki, sun tafi shehune su ba su haihuwa, sun tafi shehune su ba su mulki, sun tafi shehune su kare su daga cuta. Abinda muka sha faɗa, shehunan nan tun kafin su mutu Allah ya nuna muku gazawarsu. Akwai shehun da kan ya mutu sai da ya fara da lalai yawo. Ya ba wa kansa maganin wannan mana. Akwai shehun da kan ya mutu sai da ya koma sa tabaran hangen nesa. Ma'ana idansa yayi ne ya gaza, ya bai wa kansa wannan maganin mana. Akwai shehun da zawo ne ya kashe shi. Akwai shehun da hatsarin mota aka yi mutu. Kamar yadda kowa da sababin mutuwarsa, amma wannan yana nuna maka cewa Allah ya nuna a aikace gajiyayyu ne, bayi ne, ba sa amfanarwa, ba sa kare cuta. Amma yau kai ka tafi wajensu neman maganin cuta, neman arziki, neman kaza, neman kaza. Wani shehun ya mutu da takaicin bai zama halifa ba, kuma yanzu an tafi kabarin sa neman mulkin Najeriya misali. Ko kai zaka zama sarki, an ce ka je kai dawafi ga kabarinsa ka karanta kaza. Shi har ya mutu faɗan halifanci da shi ya mutu bai samu halifancin ba. Wannan Allah ya nuna maka ne da lafiyayyen hankali, daman haka ɗan adam yake. Ɗan adam zai mutu dole yana neman wani abu bai samu ba. Dole duk ɗan adam zai mutu da takaicin wani abin da ya nema bai samu ba. Haka ɗan adam yake. To wannan kaɗai ya isa ya nuna maka me gajiyawar ɗan adam da kasawarsa. Dan haka bai kamata ba in ya mutu aka je aka binne shi, kai kuma ka tafi neman wannan abin wajensa. In kai haka ka zama mara hankali. Wani shehun a ce maka yana kwana bai ci ba, kaga ya mutu talaka kenan. To kuma kai yanzu wai kasuwa ta riƙe ma, wai ka tafi neman buɗe a wajensa. In yana buɗewa ya buɗe wa kansa ma tun yana da rai, ya zama sarkin kasuwar garinsu. To wannan misalai ne na hankali lafiyayyu bayan na ayoyi da na Qur'ani. Waɗannan misalan su annabawa suka rinka karanta wa mutane don su nuna musu a fayyace bambancin Allah da wanda ba Allah ba, kowaye wannan. Sai aka rinka cewa sun zagi shehundai, sun zagi mutane, suna zagin manya. Ba wani zancen zagi a ciki, ba wani zancen zagi a ciki. Shehunnan nan cikinsu aka yi aka haife su. Yanzu kai a hankalci a ce ga wata ta ɗauki cikin Allah, zai yiwu? Shehunnan nan in sun ci abinci suka ƙoshi, abincin ya lalace a cinsu, masai suke tafiya. Yanzu kai ba kunya ba tsoron Allah ka ce Allah a masai? Wannan kalmar ma ta dace? Shi yasa wani daga cikin maguzawan Larabawa yana bautar gunki, yawa su suke wa gunkin su wanka, su fesa masa turare, su komai, ko su dawo su durƙusa masa wai ya ba su. To gunkin yana cikin ɗaki ne, kullun ya zo ya gyaggyara masa ɗakin, ya feffesa turare, ya masa hayaki. Ran nan da ya fita daga ɗakin sai ya manta bai kulle ɗakin ba, ya bar ɗakin a buɗe. Da Allah ya so ya ganar da shi, ya taho daga nesa kan ya dawo gida, ashe dila ya shigo ɗakin.
Shi kuma dila da ya zo ya shinshina ya shinshina, ya ga abun banza, kawai sai ya ɗaga ƙafa ya callara masa fitsari. Tun daga nesa yake wa dilan nan tsawa, "Kai kai dila, kai kai dila, Allah na ne, Allah na." Dila ba ruwansa, sai da ya jike shi da fitsari ya ficewarsa. Shine da ya zo ya kalle shi, ya kalle shi, ya ce, "Tab, lalle mun daɗe muna hauka." Ya ce, "A rabbun yabulu sa'labanu bi ra'sihi, laqad khaba man balat alaihi sa'alib." Yace yanzu ubangijin gaske ne dila zai callara masa fitsari aka, bai iya ko tsawa ya kore shi ba. Kai, amma dai an yi ubangijin banza. To daga nan sai ya gane aikin banza ne. Duk wanda bai iya kare wa kansa fitsarin dila ba, wai sai kai zaka faɗi kana Shehu Jilani Kailani, Shehu Jilani Kailani. Ka ci ka da ƙasa a banza, ka kira Allah. To irin wannan abin ya kamata mu gane. Shehunan nan koda da suke da rai, cinnaka yakan cije su, ba su hana kansu jin zafin cizon cinnaka. Sauro yakan dame su, ba su hana kansu cizon sauro ba. Sai kai yau ne za ka je wani bala'i ya tunkaro ka, wai ka tafi wajen shi, wai shi zai kare ka, wanda shi da rayuwarsa ma bai iya kare kansa ba. Na gaya muku akwai da yawa daga cikin shehunan da paralyze suka mutu, wasu ma ba ciwon shanyewa ɓangaren jiki. Dan Allah yanzu ka ce Allah da shanyewa ɓangaren jiki? Yanzu kamar yadda nake gaya muku, akwai wani shehi da yake yawo a duniya, yakan zo Najeriya da manya-manyan gizunoninsa, a zo a yi masa wasa waƙa, ana cewa wai kauni ta zo ta durƙusa a gabansa. Kauni fa duniya kenan fa. Wai duniya ma ita da kanta ta zo ta durƙusa a gabansa, ya bata kasanta. Amerika ma ta zo ya bata, amma kuma shanyayyen jiki ne da shi, sai an tarkato shi a haka ake tafiya da shi. Wannan in kana da hankali bai isa ya nuna maka cewa Allah ya aje maka aya a jikinsa don kasancewa ƙarya ne, mabukaci ne shi ma a wajen Allah. Amma a haka da yawa ‘yan mata suna neman miji, wai za a tafi su je ya shafa kansu. Samari suna neman kaza, za su je a shafa kansu, kaza kaza a shafa kansu, ai musu kaza. Kuma abin da zai baka mamakin, ana shafa kansu ana karɓar kuɗin su, saboda ba su da hankali. An karɓe da la'il khairatin, an baka da dala'ilan. Ka je neman maganin kasuwa, ya karɓe kuɗi, ya maka tofe-tofe. Akwai maganin kasuwa da ya fi kuɗi? Da ka je ya ɗauko damin ‘yan daloli ya danka ma, to shine ya baka maganin kasuwa. Amma kawai da ɗan jarin ka 5,000, ka je ka raba, ka bashi 100,000, 2,500, ka dawo da 500, wai kai ka je neman kasuwa. Wallahi ya haɗa ka da hajijiya ne kawai, ka zo ka ci shiriri ta ka dai. Da haka ya ƴan uwa mu gane ƙa'idar Allah, duk mutumin da ya bi Allah akan ƙa'idojin Allah na tauhidi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zaka ga kwakwalwarsa a waye take. Amma wallahi duk mutumin da ya sauka daga kan wannan ka'idar, to in ka tsaya ka kalle shi tsaf, sai ka gan shi ba a daidai yake tafiya ba. Ko ya iya sa riga, ko ya iya kwalliya, amma sai ka samu kwakwalwarsa ba ta ridin mai kyau. In ba haka ba, za ka ga mutum an ce maka profesa ne ko Dakta ne ko kaza. Ma'ana in aka ce maka fa profesa a duniya, ka kai me makuran wayewa. Amma wai ka zo ka durƙusa a gaban wani kabari wai ya baka. Ai ƙarshen hauka kenan. Ko ka tafi wajen wani boka, shi bai taɓa zama ko a teburin firamare ba. In aka ce ga takarda ya rubuta sunansa za a bashi miliyan 1, ba zai iya ba. Sunansa bai iya rubuta ba. Kai kana profesa, wai ka zo ya biya ma buƙata. Wa tsabar mahaukaci ne kai. Mata sai su yi shekara ba su ci kaza ba, amma su je wajen wani bokan banza ya ce ku kawo kaza, kuma ta je ta sai da wani abu ta kai masa kazar. Ina hauka ta kai wannan? Wani ciwon naki ma kazar ce maganinsa, da za ki farfe. Wallahi da za ki bararraka zakaran ki ki cinye kin warke. Amma saboda tsabar hauka da rashin hankali. Wannan ka'idar ita ce, duk wanda ya ƙi sharan masallaci sai ya yi ta kasuwa. Fa ma za ba'da al-haqqi illa dhalal. Daga kin gaskiya sai bata. Da haka dai Allah madaukakin sarki shi kadai ne abin bauta, kuma idan ana maganar Allah to fa ba a maganar komai a babin bauta. Allah shi kadai ne wanda ya cancanta a bauta masa subhanahu wata'ala. Shine mala yake cewa fa kaifa yu'badu ghayruhu, ta yaya za a bauta wa wani Allah mimman la yakhluqu, na daga wanda baya halitta, wala yarzuqu, baya azurtawa, wala yamliku li nafsihi naf'an wala darran, Baya iya mallakar amfani ko ijewa kansa da kansa cuta. Fa ma'anar aya, to wannan shine ma'anar faɗin Allah wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim har zuwa ƙarshe. Da haka shahadatul fitra a nan shaidar da ake nufi shaida ta halitta, wa shahadatul kainati da shaida ta ababan halitta, ala wahdaniyatillahi subhanahu wa ta'ala, duk da suke nuna kadaitakar Allah mai girma da buwaya. Walaysa li ahadin, ba wani ɗaya daga cikin mutane ayya atazir da yake da damar da zai ba da hanzari yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, wa yaqulu, ya ce inna kunna an hadha ghafilin, duk wannan abubuwan da aka faɗa ba mu san su ba. Ƙarya ne. Duk wanda ya je lahira sai ya yadda wannan abubuwan an yi su a duniya. A halittar jikinsa Allah ya sanya masa abin da yake kiransa zuwa ga tauhidi, kin amsawa yayi. A halittun da Allah ya halitta a duniya suke kewaye da shi, duk Allah ya sa masa dalilin tauhidi, bijirewa yayi. Al-ayat al-A'raf, suratul Araf, aya ta 172. Sheikh Fauzan ya ce falihtijaju bit taqlidi, dan haka kafa hujja da cewa mu mun gada iyaye da kakanni, la yasluhu amama al-barahini, bai da katafus a gaban hujja. Ma'ana idan aka ce kawo hujja kace haka na tadda iyayena, zero, ka faɗi. Ba inda gado yake zama ne hujja. Mun samu iyayenmu akai ba hujja ba ne ba. Allah ya ce duk wani batacce da ka sani a duniya idan aka kure shi sai ya ce mu dai haka muka tadda iyayenmu. Kazalika ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Allah ya ce haka ba mu taɓa aikawa ba cikin wata al'umma gabaninka da wani mai gargaɗi face ɓata garin mutanen garin sai sun ce mu dai a bar mu akan addinin iyaye da kakanni, mu dai haka muka gaji iyayenmu da kakanninmu. Da haka mun gaji iyaye da kakanni ba hujja ba ne ba. Hujja shine Allah ya ce, annabi ya ce. Amma maganar iyaye da kakanni a'a. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Sai Allah ya ce awalau kanu aba'uhum awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Idan aka ce ku bi gaskiya, ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a mu dai za mu bi abin da muka samu iyayenmu akai. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum, yanzu ba su san cewa iyayen nasu sun kasance la yaqiluna shay'an, ba su fahimci komai ba ne na addini, wala yahtaduna, kuma ba akan shari'a suke ba. Yanzu idan ka zo ƙasar Hausa ka ce kai dai karatun iyaye da kakanni za ka yi, kamar yadda na ga wani mai wa'azi abin tausayi yana faɗa, wai shi ko karatun Qur'ani ma baya kwaikwayon irin su Sudaisu su Shiraimu, shi yana kwaikwayon wane da wane ne ya faɗi wasu makarantar mu na ƙasar Hausa. Ba laifi ba ne in ka kwaikwaye su, amma da sharaɗin sun iya ɗin. Amma ka zo ka ce wala ralina, saboda a ƙasar Hausa wala ralina ake cewa, wala lalina, ralala. To ka je lahira ka gaya wa Allah ralala, wala ralina, mu haka iyayenmu suke yi, wala lalina suke cewa. Kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a kyautata karatun Qur'ani. Kai har cikin sahabbai annabi yana nuna waɗanda za a kwaikwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu ay yaqra al-Qur'ana gaddan kama unzila falyaqra bi qira'ati ibni ummi abdi. Duk wanda yake so ya karanta Qur'ani lafiya lau kamar yadda aka saukar, ya kwaikwayi Abdullahi dan Mas'ud. Falyaqra bi qira'ati ibni ummi abd, ya kwaikwayi qira'at ibn Mas'ud. Malamai suka ce Ibn Mas'ud hatta sauti na annabi yake kwaikwayo, shi kuma manzo Allah yana taƙalidin sautin Jibril ne. Shi yasa annabi da kansa yake cewa Abdullahi dan Mas'ud zo ka karanta mun inji, saboda hatta muryar yana kwaikwayon garanti gangariyar bayan kyan karatun. To ko ya za a yi ka kwatanta wanda yake karatu na gargajiya ko da ya san ahkamut tajwidi da kuma balaraban da yake karatu da ahkamut tajwidi din kuma da sauti irin na larabci? Qur'anin nan fa na larabawa ne, abin nufi da larabci ya sauka. Dole in kana so ka karanta shi da kyau sai ka kwaikwayi muryawa bilisanin arabiyyin mubin, qur'anan arabiyyan liqaumin la'allakum ta'qilun, qur'anan arabiyyan ghayra dhi'i wajhin la'allakum tattaqun. Kaga qur'anin balarabin qur'ani ne. Da ka kwaikwayo na daidai ba laifi ba ne, amma kwaikwayo na takalidin kawai mun gada iyaye da kakanni, wannan ba hujja ba ne ba.
Da haka shine ma'anar falihtijaju bit taqlidi la yasluhu amama al barahin al qati'a. Cewa mun gada iyaye da kakanni, wannan ba tabbas ba ne, ma'ana ba hujja ba ne in an hada da hujjoji manya na yankan shakku, wal adillatu sati'a, da kuma dalilai waɗanda suke haskawa a ga hanya ta daidai. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.